Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim. Barkanmu da sake saduwa a shirinmu na musalsilin Alqur'ani, wanda ya zamu yi magana akan ayoyi guda biyu a cikin Suratu Yusuf. Wurare guda biyu su ne warawadat allati huwa fi baitiha an nafsi. Aya ta biyu, qalat imra'atul aziz al'ana hashasa al-haqq. Anan Allah ya ɓoye sunan matar anan, warawadat allati huwa fi baitiha, ya kawo zamirin ta aka ɓoye. Amma nan kala timra'atu al-azizi, matar sarki, kowa ya santa ita ce. Ya aka yi nan aka ɓoye sunanta, nan aka bayyana? An ɓoye sunanta a nan ne saboda nan wurin illa ne. Ubangiji ta'ala kuma saboda hikimansa to baya tona wa bawa asiri, sai dai ya faɗi siffa ya ɓoye. Sai Allah ce warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqatil abwaba. Amma lokacin da gaskiya ya bayyana, aka zo sarki ya yafe, mutanen gari kowa ya gane, ita ma ta janye, sai Allah ce qala timra'atul aziz al'ana hashasa al-haqq. A nan da ke an gama komi, an yafi juna, sai aka haƙuri sunanta, don wannan wajen ba wajen tozartawa ba ne, amma can wajen tozartarwa ne, kuma tana da wani kima, sai Allah ya ɓoye wannan suna. Ɓoye wannan da bayyana wannan tsantsar iyawa ne na Alƙur'ani da kuma hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu hadha min asrar al-Qur'an al-Karim, wallahu subhanahu wa ta'ala